بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم،
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
A yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan uku miladiya 2026.
نعم.
Za mu ci gaba da darasi a cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Muna cikin Suratul A'raf, muna aya na 21. Fadallahuma bi gurur falamma zaka shajarata badat lahuma sawatuhuma wa dafiqa yaqsifani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajarati wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Muna kan kissan Annabi Adam da Hawwa'u da Iblis da kuma ƙadiyyar da ta faru har Allah Ubangiji ya umarce su gaba ɗayansu su dawo duniya. To za mu tashi a aya na 22 kenan insha Allah. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. A lokacin da Allah Ubangiji ya tuhumi Annabi Adam da cewa ban hana ku cin wannan bishiyan ba, ban yi muku ishara da wannan bishiyan tun ran da na shigar da ku aljanna na ce kar ku kusanci wannan bishiyan da ku zalunci kanku ba, me yasa kuka ci wannan bishiyan? To take a lokacin sai Annabi Adamu ya nemi gafaran Allah. Sai Allah ya jefa masa ilhama na tuba da neman gafara. Ƙala rabbana zalamna anfusana, sai suka ce ya Ubangijinmu, hakika mun zalunci kanmu. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, idan baka gafarta mana ka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, hakika za mu zamo cikin waɗanda suka yi asara suka tabe. To a nan dukka Ubangiji yana nuna mana hanyoyin da yake ilhaman shiriya ga wanda ya shiryar, da kuma hanyoyin da idan bai shiryar da mutum ba yake rufe masa hanyar shirya.
نعم.
Shi Iblis lokacin da Allah ya tambaye shi me ya hana ka yin sujada, amsan da ya bayar shine ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Amsan da ya bayar kenan. Kaga alaman Allah ya rufe masa kofan shiriya kamar yadda Allah yake rufe kofan shiriya wa masu girman kai. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Amma Annabi Adamu da Allah ya ce masa me yasa alam anha kuma an tilkuma shajarati, ashe ban hana ku cin wannan bishiyan ba, ban ce muku shedan abokin gabanku ne mabayyani ba. To shi Annabi Adamu bai yi girman kai ya yi wani magana na su'ul adabi ga Allah ba, sai ya ce qala rabbana zalamna anfusana. Sai dukansu suka haɗa kai suka ce ya Allah, wallahi mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, idan dai ba ka yi mana gafara ba, in baka gafarta mana ba, wata rahamna, baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, da mu zamo cikin masu hasara, da mu zamo cikin masu nadama.
نعم.
To kun ga rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u.
نعم.
Kam ra'ayna ma laysa yulhamu qad ulhima ma laysa yulhamu al-uqala'u. Shiriya na Allah ne, ayoyin Allah haske ne, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga shirya. Wanda Allah bai shiryar da shi ba, ko duniya sun taru ba za su iya shiryar da shi ba.
Don haka lokacin Iblis yana da daman ya nemi gafaran Allah, ya nemi Allah ya canja mishi wannan baƙin takardan ya zamo farin takarda, amma kuma sai ya yi girman kai. Amma Annabi Adamu sai ya nemi gafaran Allah. A cikin Suratul Bakara, ƙarƙashin wancan ayan na qulna ihbitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah da ya ce su sauka daga aljanna, ba'dukum li ba'din adu, Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Annabi Adamu sai ya samu wasu kalmomi daga gurin Allah, ma'ana Allah ne ya mishi wahayi, ya jefa masa faɗan waɗannan kalmomin. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. A ƙarƙashin wannan ayar na Suratul Baqara, al-Imam Suyuɗi a cikin tafsirinsa Ad-Durrul Manthur ya yi bayani akan mabambantan hadisai da suka zo bayani akan wasu kalmomi ne Allah ya kimtsa ma Annabi Adam.
نعم.
To mafi ruwayoyin da aka kawo shine wannan cewa qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal kasirin. Sun ce Allah mun zalunci kanmu, addu'an da suka yi kenan.
نعم.
Ya kawo ruwayi mabambanta wanda suke tabbatar da wannan addu'an ne. Sai kuma ya kawo ruwayan Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, wanda shi kuma ruwaya ne na lokacin da Annabi Adamu ya yi wannan laifin da Allah ya hane shi, sai ya roƙi Allah da Annabi Muhammad. Lamma iqtarafa Adamu al-khati'ata qala rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin an taghfira li. Lokacin da Adamu ya yi laifi sai roƙi Allah ya ce Allah ina roƙonka don Annabi Muhammad. Lallai Ibn Imam Suyuɗi ya kawo wannan ruwayan ma a ƙarƙashin wannan fatalaka Adamu min rabbi kalimatin ɗin. Ya ce ya Allah ina roƙonka don Annabi Muhammad. Allah sai ya ce ma Adamu ya kasan shi bayan ban halicci zatinsa ba, ban halicci jikinsa ba? Sai ya ce ya rabbi li annaka lamma khalaqtani wa nafakta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah da ka halicce ni, da nake kalle-kalle da na ɗaga kai na gani a jikin al'arshinka ka rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai na ga baka haɗa wani suna da sunanka ba sai sunan Muhammad. Sai na fahimci shi ka fi so, sai na fahimci babu abin da za a nema domin sa baka yi ba.
نعم.
Allah sai ya ce ya Adamu na gafarta maka, ghafartu laka, na gafarta maka, fas'alni bi haqqihi, in da ka roƙe ni ka roƙe ni saboda kiman shi a gurina. A wani ruwaya ma ya ce walaula Muhammadun ma khalaqtuka, ba dan Annabi Muhammadun ba ma da ban samar da kai ba. Duk da an yi ta maganganu akan wannan ruwayoyin, amma kuma da yawa daga cikin magabata suna kawo wannan ruwayan a babin bayyana girman Annabi da maziyan Annabi da kuma gabatuwan manzan Allah da sabiƙiyan haskensa da kuma ma tawassuli da manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shine aka ce ɗaya daga cikin magabata yake cewa ai yana yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anta allazi laulaka ma khuliqa mri'un kalla wala khuliqa alwara laulaka anta allazi lamma tawassala Adamu min zillatin bika faza wa huwa abaka.
نعم.
Kai ne wanda lokacin da Annabi Adamu yayi tawassuli albarkacinka Allah Ubangiji ya gafarta masa, bayan kuma Adamu shine babanka. Wannan yana nuni akan halaccin tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dama tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ja'izi ne, kai ba ja'izi ba, sunna ne ma. Tawassuli da Annabi shine ka ce ya Allah dan manzan Allah, dan darajar manzon Allah, don kiman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya ganin wani mara rabo yana ce in ka zo ka ce dan darajar Annabi ba ruwan Allah da wannan. Rashin rabo ne da kuma rashin ilimi da kuma rashin sanin girman manzan Allah. Wallahi shi ne. Amma Allah da kansa ya ce mana yana yi dan manzan Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah ya ce mana yana yi dan manzan Allah. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Bara a musu azaba ba, me yasa? Saboda kai kana cikin su ya Rasulullah.
Kuma annabi ya koyar da sahabbansa roƙo dan shi. Ya koyar da sahabin da ya zo gurinsa ya ce, ya Rasulallahi, na jarabtu da cutan makanta kuma ina son ka roƙa min Allah ya yaye min makanta. Annabi ya ce, ka yi haƙuri ya zamo maka ceto ranar gobe kiyama ka samu aljanna. Ya ce, ya Rasulallahi, duka na san za ka iya in samu ceton in samu waraka. Annabi ya ce, ka je ka yi alola, ka yi nafila raka'a biyu, ka fuskanci alƙibla, ka ce, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Ya Allah, na fiskance ka da annabinka Muhammadu annabin rahma. Ya Allah, na fiskance ka da annabi Muhammadu, ina tawassuli da shi zuwa gare ka, ya annabi Muhammad, na fiskanci Allah da kai. Annabi ya ce, ka je ka yi wannan addu'a. Kuma ya je yayi. Bai daɗe da rabowa da gurin ba sai gashi kawai yana gama addu'an ya tashi idansa tarwal ya buɗe kaman bai taɓa yin makanta ba, in ji Sayyiduna Ali. Kuma ingantaccen hadisi ne, ingantaccen hadisi ne.
Na'am.
Kuma bayan wafatin manzon Allah ma, hadisin Usman ibn Hunayf, an koyar da wani wannan addu'an kuma yayi bukatan shi ya biya. Kai bayan wafatin manzon Allah ma, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yana ce, inna kunna iza ajdabna natawassalu ila Allah bi nabiyyina fayaskina, wal ana natawassalu bil Abbas ammi nabiyyina. In muna cikin fari muna roƙon Allah saboda annabi Muhammadu ya ba mu ruwa, in ji fa Sayyidina Umar. Kaga ashe suna yin tawassuli da annabi. Sayyidina Umar ne yake ba da labari, ashe roƙon ruwa ma inda a fita roƙon ruwa ana roƙon ruwa ne dan annabi Muhammadu kawai. Allah ba mu dan annabi Muhammadu. Idan mu a cikin mu gaba ɗayan mu, wato matsayinmu bai kai a ba mu mu sha ruwa ba saboda laifinmu da zunubinmu, to ga annabi Muhammadin ka ba shi ruwan ya sha ya rage mana mu ma mu sha. Ya ce amma da annabi ya yi wafaci, to yanzu muna tawassuli da Al-Abbas, baffan annabi Muhammad. To a nan sai Ibnu Taimiyya ya samu wata zari'a wanda ya yada wani barna kuma, amma kuma malamai sun warware wannan barna. Sai ya ce to wannan yana nuni zuwa ga ai tawassuli da annabi in yana raye ne ake yi, tunda baya raye ba za a yi tawassuli da shi ba. Don haka abba Sayyidina Umar ya nuna. Sayyidina Umar bai zo ya ce muna tawassuli da annabi ba, bayan wafatin annabi sai ya ce inna kunna iza ajdabna na tawassuli ila, a lokacin annabi na raye muna tawassuli da shi, amma tunda yanzu baya nan muna yi da Abbasu. Sai ya ce to wannan yana nuni da annabi yana raye da a iya tawassuli da shi, amma tunda baya raye bai halatta a yi tawassuli da shi ba. Nan ma malamai suka masa sa suka ce masa a'a, shiga batta malam, ba haka ba ne. Ai abin da wannan ma'anan yake nufi shine sahabbai suna tawassuli da annabi saboda annabi Muhammadu yana raye kuma shi ma na shan ruwa, na amfani da ruwa cikin iyalansa. Don haka in Allah bai ba su ruwa don zunubansu, saboda yawan zunubansu in ba su samu ruwa ba, to ai annabi Muhammadu na shan ruwa, Allah ya ba su saboda annabi Muhammadu. Don haka yanzu tunda annabi baya nan, ai da akwai baffan manzan Allah Al-Abbasu. Don haka ga baffan manzan Allah Abbasu yana cikin mutuwa, a ba mu ruwa dan shi, dan Abbasu shi ma na buƙatar ruwa. To anan sai aka mayar masa. Ya kawo wannan bayanin a cikin littafinsa Alƙa'idatul Jalila fi Tawassuli wal Wasila. Kuma da wannan ne wasu suka samu daman da suke haramta tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma gaskiya kafin Ibnu Taymiyya ba a samu malamin musulunci guda ɗaya da ke ta tawassuli da manzan Allah ba. Sahabbai da annabi gashi burjik. Tawassulin nan kuma shine ka ɗaga hannu ka ce, ya Allah, na yi kamun kafa da annabi Muhammad don matsayin annabi Muhammad, don kiman annabi Muhammad, Allah ka yi min kaza. Allah na fiskance ka da bawan da ka fi son sa annabi Muhammad, Allah ka min kaza. Wannan shine tawassuli da annabi. Don haka ku ci gaba da tawassuli. Duk wanda ya hana ku tawassuli to yana son ya raba ku da manzan Allah ne. Duk wanda ya hana ku tawassuli to zuciyansa in aka je aka bincika da a iya samun akwai kin annabi Muhammad a zuciyansa, za a iya samu. To idan banda mutum bayi da rabo, kana nan kace kace a cikin arzikin manzan Allah, kuma kana cewa kar a roki wani ƙarin arzikin manzan Allah, ga ka kana ciki.
Wa ya zo maka da musulunci? Ku ce mun Annabi Muhammadu. Wa ya zo da sallah? Wa ya zo da sanin Allah? Wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, ko wallahi laula Allahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Idan ba dan Annabi Muhammadu ya zo mana da shari'a ba, a ina da mu samu shari'a? A ina za mu yi sallah? A ina za mu yi azumi? A ina ma da mu san da akwai Allah? Babu. Ai Allah yana da ikon ya bayyana mana ya ce mana shine Allah, yana da iko, amma bai bayyana ba sai ya turo manzan Allah. To wannan yana nuna maka in kana son ka je gurin Allah ka kama manzan Allah, abinda Allah ya nuna maka kenan. Amma in ka ce da ka je gaba gadi, to ka ga gaba gadi. Eh, ba za ka gane ba wallahi. Idan ka sake manzan Allah ka je gun Allah, wallahi ba za ka gane ba, wallahi ba za a karɓe ka ba, wallahi ba za a buɗe maka ƙofa ba. Fa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kofan Allah, duk wanda ya zo gurin Allah ba ta manzan Allah ba, wallahi ba zai shiga gurin Allah ba. Eh, saboda haka wasu suka ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, kalmomin su ne tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce wannan kalmomin su ne qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal kasirin. Ya Allah, mun zalunci kanmu, wallahi in baka gafarta mana ka tausaya mana ba, za mu zamo a cikin wanda suka yi asara. To wannan addu'an yana daga cikin manya-manyan addu'o'i da suke ƙara wa mutum kusanci da Allah. Wasu ma sun ce ismul a'zami ne wannan addu'a. Wasu ma sun ce wannan addu'an duk laifin da mutum ya aikata ya nemi gafaran Allah da wannan addu'a, Allah Ubangiji zai gafarta masa. Saboda addu'a ne da Allah Ubangiji shine ya jefo ma Annabi Adamu addu'a. Ƙala rabbana zalamna anfusana, amma in da ka yi ba da ka ce ƙala ɗin ba, sai ka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duk laifin da ka aikata ka nemi gafaran Allah da wannan addu'an, Allah zai gafarta maka. Ko ka nemi addu'a ka nemi gafaran Allah da sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Na'am.
An ce wannan shine shugaban istighfari, shi ma in ka nemi gafaran Allah da wannan shugaban istighfarin, to Allah Ubangiji zai gafarta zunubinka. Kowane irin zunubi ne kuwa.
Allah gafarta mana.
Ka ji yaƙinan in ka roki Allah da wannan istighfarin, ko kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'an Zannun ne, kuma shi ma neman gafaran Allah ne da iltija'i zuwa ga Allah.
Na'am.
Wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alaihi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi. Lokacin da Zannun ya fita cikin fishi da damuwa, Allah ya ce sai muka jarrabe shi, sai kifi ya haɗiye shi, sai ya rasa yanda zai yi, sai kawai ya ce ya Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tsarki ya tabbata gare ka, kai ne abun bauta, babu abun bauta sai kai Allah, ni ɗin nan ina cikin wanda na zalunci kaina. Allah sai ya gafarta mishi.
Na'am.
Kuma manzon Allah ya ce ba wani wanda zai roki Allah da addu'an Zannun, ba wani wanda zai roki Allah da addu'an Zannun sai Allah ya biya masa bukatansa.
Na'am.
A wani ruwayan ma Annabi ya ce shine ismul a'zam, addu'a allazi iza du'iya Allahu bihi ajaba wa iza su'ila bihi su'ila wa iza su'ila shay'an a'ta. Addu'an da in an roki Allah, Allah ya amsa, in an tambayi wani abu Allah ya bayar.
Na'am.
Shine du'a'u Zinnun, addu'an Zunnun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
Haka akwai istighfar na Khidr, wanda Sayyidina Khidr alaihi salam yana cikin addu'o'insa, wanda na gani a cikin Miftahu Sa'adatil Abadiyya na wato addu'o'i, manya-manyan addu'o'i.
Na'am.
Allahumma inni astaghfiruka min kulli zambin tubtu ilayka minhu summa uttu fihi wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi summa lam uwaffi laka bihi Wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fa khaladani fihi ghayruk.
Na'am.
Wa astaghfiruka min kulli dhanbin aznabtuhu fi diya'in nahari aw sawadil layli aw sirrin aw alaniyatin aw mala'in aw khala'in ya halimu.
Na'am.
An ce wannan shine istighfarin Sayyiduna al-Khidr alaihi salam. To da akwai nau'o'in istighfari da yawa, kaman astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wanda manzon Allah ya ce duk wanda yayi wannan istighfar din, Allah Ubangiji wato zai gafarta masa zunubinsa ko ya kai kumfan kogi ne.
Na'am.
Kai a wani ruwayan ma aka ce, a ruwayan Abu Dawud, ya ce Allah yana cewa: "Aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi, fashhadu mala'ikati anni qad ghafartu lahu." Allah ne zai kira mala'ikunsa ya ce, "Ya ku mala'ikuna, ga wani bawa na can ya yi zunubi, sai ya yarda da yana da Ubangiji mai gafarta zunubi, kuma Ubangijin yana kama mai zunubi, sai ya nemi gafara na, don haka ku shaida na gafarta masa."
Na'am.
Sai mala'iku su ce, "Mun shaida ya Allah." Kawai wata rana sai Allah ya sake kiran mala'iku a kan wannan bawan. Allah sai ya sake kiran mala'iku ya ce, "Ya ku mala'iku, bawan nan nawa gashi ya zo ya sake yin wani laifi, ya san yana da Ubangiji mai gafarta zunubi, mai kama mai zunubi, ya nemi gafara na, don haka ku shaida na gafarta masa." Mala'iku sai su ce, "Mun shaida ya Allah." Wata rana Allah sai ya sake kiran mala'ikun ya ce, "Ya ku mala'iku, bawan nan nawa fa yanzu yana yin zunubin nan ma, ya sake zunubin nan, yanzu ya zo yana neman tuba. To ni daga yau ma ku shaida duk laifin da ya yi ma na gafarta masa gaba ɗaya." Allah kenan gafurur rahim. Shine ai manzon Allah ya ce, "Ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra." Duk wanda ya nemi gafaran Allah ko so 70 kai laifi a rana, ka nemi gafara so 70, to Allah ya gafarta. Ka yi laifi yanzu ka ce astaghfirullah, ka sake ka ce astaghfirullah, in da ka maimaita laifi so 70, in dai ka ji kayi istighfari, to Allah ya nemi ya gafarta maka ne, dan baya barin ka yi istighfari sai ya nufi ya gafarta maka din. Idan bai nufi ya gafarta maka ba, rafkanar da kai zai yi, mantar da kai zai yi, kuma nisanta ka zai yi.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarkaka, Allah ya tsarkake mu.
Amin.
Qala rabbana zalamna anfusana, suka ce, "Ya Allah Ubangijinmu, mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, idan baka gafarta mana ka tausaya mana ba, ka ji kanmu, lanakunanna minal khasirin, za mu zamo a cikin waɗanda suka yi asara." Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
قال اهبطوا منها جميعا. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. Allah ta'ala ya ce, ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce ku sauko daga aljanna, ku sauko daga sama. Ba'dukum li ba'din, shashin ku ga shashin ku, adu, abokan gaban juna ne. Ma'ana shedan abokin gaban ku ne, kuma kuma abokin gabansa ne. Dan haka ku fita daga aljanna. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kuna da gurin zama a cikin duniya, Allah ya tanadar muku, ku je can ku zauna, da wani jin daɗi takaitacce zuwa wani lokaci, lokacin mutuwa kenan. To a nan Allah da ya ce ma Adamu ya sauko da shi da matansa da shaidan ɗin gaba ɗaya.
Na'am.
Allah ce gaba ɗaya su dawo duniya, kuma su zo duniyan nan za su yi ta fama da wahala a ciki. Dan daga ranar da Annabi Adamu kan suka ci ɗan itace, suka ga tsaraicinsu ya buɗe, to daga lokacin aka fara nisanta su da ni'iman aljanna ɗin.
Daga ran da kuma aka sako da su duniya, to an dawo da su gidan bakin ciki, gidan damuwa, gidan kunci, gidan bacin rai, gidan da bara ka taɓa wayan gari baka da damuwa ba. To wannan gidan shine gidan duniya. Allah Ubangiji ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad, hakika mun halicci mutum cikin wahala. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi. Ya kai mutum, wallahi za ka sha wahala, da ka sha matuƙar wahala kafin ka je ka haɗu da Allah, sai ka sha wahala ƙwarai da gaske a duniya. Yanzu dai tashi wani ya zo ya zauna, za a karɓa wata rana. Ayyamuha wa layaliha humumun wa ahzan, dare da ranan sunnan gaba ɗayan su bakin ciki ne da damuwa. Bata taɓa daidaituwa ma wani ba, duniya bata taɓa daidaituwa ma wani mutum ƙwaya ɗaya ba. Don haka he ya zamanto Annabi Adamu an dawo da shi gidan jarrabawa ne, an dawo da shi gidan kunci ne. Shi yasa ɗan adam abin jarabta ne a duniya, kuma ɗan adam wato ya yi asara matuka, saboda kasuwancin duniya kasuwanci ne na wato kasuwanci ne da babu riba a ciki. Duk abin da kaga ka kwakusa kuwa, to in faɗa maka abin da ta ɗiba daga gurinka ya fi abin da ka karɓa daga gurinta. Wato wani abin da mutane idan suka lura da rayuwar duniya ƙwarai za su gane shi ne, daga ranar da ɗan adam ya yi wayo ya fara ƙoƙarin ya yi wani abu makansa, daga ranar yake fara shan wahala a duniya. Daga ran da ya yi wayo ya fara tunanin bari in kauce wa hatsari kaza, in kauce wa matsala kaza, to dai ta wayan gari ne a hatsari kullum kullum. Wani zai ce meye ma'anan wannan magana? Ma'anan wannan maganan shine, yaro lokacin da ya taso daga shekara 1 har zuwa shekara 10, farin cikin rayuwansa gaba ɗaya yana cikin wannan shekaru ne duka gaba ɗaya. Farin cikin da ba farin cikin kuɗi ba ne, ba farin cikin mulki ba ne, ba farin cikin wani matsayi ba ne, ba farin ciki ne na wani abun da ka nema ma kanka ba. Kawai automatical Allah ya halicci wannan kwanakin da wannan shekarun kwanaki na farin ciki da wato nutsuwan ɗan adam.
Na'am.
Yaro sai a masa mutuwa kaga shi babu ruwansa, bai damu ba. Yaro sai kaga mutane suna ta damuwa ana gobara, amma yana ta baccinsa, bai damu ba, bai sani ba, saboda Allah ya ɗauke mishi wannan hamme. Daga lokacin da mutum ya kai shekara 15, ya cika 15, ya fara gangarawa, ya je shekara 18, ya fara samun hankalinsa, ya fara tattarowa jikinsa, to lokacin zai fara to bari yi ƙoƙari na yi tanadi, na yi gida ma kaina, na yi aure, ni ma na zama mutum. To daga ranan da ya fara wannan tunanin, to kuma duk washe gari yana nisa ne da farin ciki a duniya har ya koma zuwa ga Allah. Duk kwana ɗaya da ya yi, to ya bar kwana mafi daɗi ne, ya je zuwa mafi wahala, har sai ya ƙara kwanakinsa ya zo zuwa ga ƙaddaran da aka ƙaddara masa. To da Allah ko ba ku gane haka ba? Ai nan duka mafi yawa an shige shekara 20. Da Allah za ku haɗa shekara 10 da ya shige da yanzu? Ba za ku haɗa ba. Ko abinci ne ya fi maka daɗi, ka ci ka ji daɗin abincin a bakinka, kamar za ka yi yayi saboda daɗi. Shinkafa da in ana cinsa mutum har murna yake a gidansa ana shinkafa, amma yanzu nama ma sai a ajiye maka ka rasa yadda za ka yi da shi. Haka ne? Wanda suka yi aure suna yan shekara 16, 17, sun yi aure cikin garari da jin daɗi, amma suna kaiwa shekara 28, 30, to lokacin ne za su fara kwasan abin da suka shuka ma kansu. Wai ba a angwanci yanzu? A'a, idan mutum matashi ne yana angwanci. In dai matashi ne baya da damuwan komai, ɗan gata ne, an ɗan masa garansa na shekara 2, dai ci angwancinsa ai. Akwai ɗaya daga cikin hukama, a saurara, a saurara, akwai ɗaya daga cikin hukama, Abul Ala'il Mu'arri. Abul Ala'il Mu'arri filosofa ne, adibi ne, hakimi ne. Allah ya jarabce shi da makanta, har ya mutu makaho ne, kuma har ya mutu bai taɓa yin aure ba. Sai ya bar wata wasiya, ya ce idan ya mutu yana son wannan wasiyan aje a makala masa akan kabarinsa.
Wannan wasiyan shine haza ma janahu li abi walam ajnihi ala ahdin. Wannan shine abin da babana ya jawo min, ni kuma ban jawo ma kowa ba, na bar duniya. Magana ne mai zurfi. Ya rayu a duniya, ya sha wahalan talauci, ya makance, gashi dai ƙarshe ya zo ya mutu an binne shi. Duk wannan abun babansa ne da ya aifo shi ya jawo masa. Da bai haife shi ba, da bai samu kansa a wannan abun ba. Ya ce ni kuma ban jawo ma kowa ba. Amma wannan magana ne kawai irin nasu na wanda sanin su ya takaita cikin tafkir ne, sanin su bai je zuwa ga sanin Allah ba. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. To lallai mutum yana shan wahala a duniya. Shi yasa ake so da shekarunka na ƙuruciya ka mori rayuwanka. Idan ka ce sai ka tsufa ba za ka mora ba. Dan ko aure ne, idan mutum ya kai shekara 35 bai yi aure ba, to da wuya ya yadda ya aure. Saboda ya yi wayo, ya gane wato wani reshe ne wanda reshe ne gashi nan dai akwai abin da sasa a jikin reshen, amma bayi da ƙarfi, in ka hau da ka iya fadowa, bare iya riƙe ka ba. Yasa idan kuka ga ɗan uwanku ya kai shekara 30 bai aure ba, to ku yi maza maza ku aura masa, amma in ya kai 35 dai gudu, bare yarda ba.
Na'am.
Allah Ubangiji ya ce qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sakko daga sama, ku sakko daga aljanna, ba'dukum shashin kuli ba'din ga shashi adu, abokan gaban juna, wato kuna gaba da junanku. Ma'ana da shedan da shi da wato jama'ansa da 'ya'yan Annabi Adamu abokan gaban juna ne, shine ba'dukum li ba'din. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, kuna da gurin zama da kuma jin daɗi zuwa wani ɗan takaitaccen lokaci. To a nan ma Allah Ubangiji da ya karɓi tuban Adam bai bar shi a aljanna ba, sai ya sako da shi daga aljanna. Wani latifa za ka ɗauka cikin wannan? Idan ka aikata zunubi ka nemi gafaran Allah, Allah zai iya gafarta maka, amma kuma Allah zai sako da kai daga abin da kake, daga gurin da ka je ka mori wannan zunubin, to Allah Ubangiji zai dawo da kai zuwa ga step na ƙasa. Da ka dawo da kanka ƙasa ne, saboda ita laifi dawo da mutum ƙasa take yi. Saba ma Allah sako da mutum daga ɗaukakan da yake kai take yi. Don haka da Allah ya karɓi tuban Annabi Adamu bai bar shi a aljannan ba, sai ya ce dai sai na jarrabe ka. Don haka kai ma Allah zai iya karɓan tubanka ya amsa addu'anka, amma kuma ka gamu da jarrabawoyi. Wannan jarrabawoyin kafara ne a gare ka. Domin wa min sharɗi kulli sharɗin jaza'u, kowane sharaɗi yana da irin sakamakonsa. Shi sharaɗi ne na wanda ya saba ma Allah lokacin da Allah ya masa ni'ima, ya masa kyauta, ya saba ma Allah bayan Allah ya nusashe shi, to sharaɗi ne Allah Ubangiji sai ya saukar da shi daga wannan abin da yake kai, wanda ya saba ma Allah akan wannan abu. Galiban haka ne. Sai dai muna roƙon Allah, Allah ya fe mana. Allah kar ka mana talala, Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu, albarkan manzan Allah. Qala fiha tahyawna, Allah ya ce a duniya za ku rayu, wa fiha tamutuna, kuma a duniya za ku mutu, wa minha tukhrajuna, kuma daga duniya, ma'ana a kan ƙasa da Allah ya ce qul nahbidu minha jami'a ko qul qala ahbidu ba'dukum li ba'din adu, ana nufin su dawo duniya ne. To Allah ya ce fiha tahyawna, akan wannan doron ƙasan za ku rayu, wa fiha tamutuna, kuma akan wato akan wannan doron ƙasan za ku mutu, wa minha tukhrajuna, kuma daga cikinta za a fito da ku.
Na'am.
Duk abin da mutum yake yi akan duniya gaba ɗaya da abin da ya sadaukar wa duniya, iya abin da duniya da ta iya bashi a ƙarshen rayuwarsa shine ta bashi ɗan takaitaccen ramin da za a binne shi gaba ɗaya. Iya kyautan da za ta iya masa kenan. Man wahaba nafsahu lid-dunya falan tu'diyahu ad-dunya illa qita'ata ardin yudfanu fiha. Wanda ya ba da kanshi ma duniya, Iya kyautan da duniya za ta iya maka, duk gonakin da ka mallaka, duk gidajen da ka mallaka, duk benayen da ka mallaka, to ta ce ba naka ba ne, ba ta yadda ba. Iya abin da ta yadda ta baka shine ɗan ƙanƙanin ramin nan takaitacce da za a birne ka a ciki, wannan ne naka. Amma wa man wahaba nafsahu lillahi a'tahu Allahu jannatan arduha as-samawati wal ardi uiddat lil muttaqin. Wanda ya ba da kansa ma Allah, to Allah zai bashi aljanna wanda girmanta yafi girman duniya gaba ɗaya, yafi girman sama da ƙasa gaba ɗaya, wanda an tanadar wa masu tsoron Allah ne.
نعم.
Don haka akan ɗan ƙaramin ramin da za a saka ka, kar ka ja ma kanka fitinan da har ba zai kare ba har abada, kar ka ja ma kanka azaban da ba zai kare ba har abada. Allah Ubangiji ya samun dace.
آمين.
Allah ya ce fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Na'am.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم. قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yazakkarun. Ya bani adama, Allah sai ya kira 'ya'yan Annabi Adamu, ya ku 'ya'yan Annabi Adamu, ya ku jama'an Adamu, ya 'ya'yan Adamu, qad anzalna alaikum libasan, hakika mun saukar muku da tufafi. Ma'ana Allah Ubangiji ya ce mun halitta muku tufafi. Anzalna yana nufin mun halitta ne, ba yana nufin mun saukar da shi daga sama ba. Duk da wasu malamai sun ce an sauko da Annabi Adamu da Hawwa'u da tufafi a jikinsu. Don haka tufafi shi ma sauko da shi aka yi daga aljanna. Daga nan mutane sai suka koyi yadda za su rufe tsaraicinsu da al'auransu. Allah ya ce ya ku ‘ya'yan Annabi Adamu, mun halitta muku tufafi wanda yuwari sau'atikum, yake rufe muku tsaraicinku. Abin da yasa aka kira tsaraici da sau'a, wato guri ne wanda ba a son gani, wanda kuma ba wanda yake son a gani, kuma guri ne wanda mutum yake rufe wannan gurin, to wannan ya zama tsaraicin mutum. Don haka aka kira shi da sau'a, daga sa'a kenan. Allah ya ce yuwari sau'atikum warisha, kuma Allah Ubangiji ya halitta muku tufafi na ado. Rish, abin da ake nufi da shi shine jawuska. Ma'anan jawuska shine, abin da Hausawa suke nufi da jawuska shine gashin, wato irin gashin ɗawisu ko gashin zabuwa ko gashin kaza, wanda za ka gan shi kaman da akwai ado-ado a jiki hakan nan, shine ake nufi da rish. Rish abin da ya zama gashin tsuntsu haka, shi ake kira rish. To Allah ya wato kinaya ne akan tufafin ado kenan, shi rishu ɗin kinaya ne akan tufafin ado. Allah ya saukar muku da, ya halitta muku libasan yuwari sau'atikum, tufafin da zai rufe tsaraicinku, warisha, da kuma tufafi na ado wanda za ku yi kwalliya da shi. Wa libasu taqwa zalika khair, amma tufafi na tsoron Allah wannan shine mafi alkhairi. Sai wasu suka ce abin da ake nufi da tufafin tsoron Allah shine tufafi irin na sufaye, tufafi irin na bayin Allah, tufafi irin na abin da ya shafi fatu, wanda zaka ga a zamanin da ana yin amfani da shi. Mutum sai dai ya rufe jikinsa da fatar raƙumi, wanda fata ne wanda yake da kushuna, wanda ba yi da taushi, yana jikinka kawai kai ka san ba an yi ka dan ka zauna ba ne, kawai dole da ka bururun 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 za ka ji. Aka ce shi yasa aka kira sufaye ma da wato a sufiyun, nisbatan ne ila suf. Shi kuma suf ɗin shine wato irin fatu hakan nan, gashi irin na fatu, kaman a ce raƙumi fatansa sai a ce mishi suf. Sai daga nan sai aka kira sufaye da asufiyun. Wasu sun ce nisba ne zuwa ga suf, Wasu sun ce nisba ne zuwa ga as-safa'u, wato tsarkaka da tatuwan zuciya. Ana kiran rariya da misfat. To he ake cewa sufaye sufiya saboda safa. Idan ruwa ya yi garau ana ce alma'u safin, ruwan yana nan garau babu kura a ciki, ko a ce as-sama'u safiya. Su wasu sai suka ce to an samu ne daga as-safa. Wasu kuma suka ce a'a, nisbatan ne zuwa ga Sufatu bin Malik, kamar yadda Ibnu Taymiyya ya kawo cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan, bayanin da yayi akan ta'rifin tasawuf. To amma Abul Abbas al-Busti ya ce tanaza an-nasu fi sufi wa ikhtalafu wa zannahu al-ba'd mushtaqqun min as-sufi wa lastu anhalu hadha al-isma duna fatan safa fa sufi hatta summiya as-sufi. Yace mutane sun yi ta jayayya, tanaza an-nasu fi sufi wa ikhtalafu, mutane sun yi ta musu akan wasu su ce sufi ana nufin Ahlus suffa ne, wasu su ce ana nufin rigan fata ne, wasu tufafin fata ne, wasu su ce ana nufin safa'i ne, wasu su ce ana ne. Yace dukka wannan sabanin ba shi ba ne. Yace walastu ana halu hadha isma duna fatan, ni dai wannan sunan na sufi ba zan ba da shi ma wani ba sai matashin da safa ya tace halayensa da zuciyansa. Fasufi aka goge shi ya zama mutumin kirki, hatta summiya, har sai da aka kira shi da sufi, ma'ana mutumin kirki wanda yake da kyakkyawan alaka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wasu sukan fake jikin wannan sai kaga suna abubuwa irin na ƙazanta, abubuwa irin na rashin nutsuwa, sai su ce sufanci ne. Wannan ba shi ba ne sufanci. Sufanci ba ƙazanta ba ne. Su ma sufayen da ake ce maka suna sa kaya irin na fatu da sauransu, ba wai kazanta aka ce maka suna yi ba. A'a, suna neman abu mai araha wanda ba mai tsada ba, domin kar su rudu da wani abu na duniya, dan su mayar da hankali zuwa ga Allah. Dan haka suke saka irin wannan kayan, amma ba kazanta. Allah Ubangiji jamil, inna Allah jamilun yuhibbul jamil. Allah Ubangiji wato mai kyau ne, yana son duk wani abu na jamala. Tsafta yana daga cikin imani. Wa ma zuhudu taqi bi halqi ra'sin wala bi ta'azubin aw bi di'azi, in ji Ali ibn Husayn. Yace shi fa zuhudu fa ba shi ba ne mutum yana yin aski kwalkwabo yayi malu kawai, wannan ba shi ake nufi zuhudu ba. Wala bi ta'azubin, ko mutum ya ƙi yin aure, aw bi di'azi, ko yayi ta aure saki, wannan duk ba shi ba ne sufanci. Walakin bittuka sirran wa jahran wa tarki suhti fi kulli lumazi. Abinda ake nufi da gudun duniya shine mutum ya ji tsoron Allah a fili da bayyane, kuma ya nisanci haramun a cikin dukkanin loman da yake sawa a fatan bakinsa. Ainihin abin da ake nufi da zuhudu ma a matsayin farko shine ka guji haramun. Wanda ya guji haramun to shi mai gudun duniya ne. Idan dai ka ci halal, to hakika kai mai gudun duniya ne. To haka da yawa daga cikin magabata sun tsawatar akan wannan. Ko kaga mutum yana yin abubuwa na rashin nutsuwa, sai a ce ai sufi ne shi. Ko a ga mutum ma wanda ma ba ma cikakken hankali yake da shi ba, sai a ɗauki sufi a ce ai shi sufi ne. To wannan ba abin da ake nufi da sufi ba kenan. Sufi ana nufin almujahid, wanda ya yi jihadun nafsi, ya samu tuba, ya zama mutumin Allah, ya yawaita yin zikirin Allah har sai da zikiri ya huda zuciyansa, ya samu maqamul khafiyya, wanda Allah ya ce innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Lallai muminai waɗanda in ana ambatan Allah wajilat qulubuhum, zuciyansu tana shiga yanayi na soyayyen Allah, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, idan ana karanta musu ayoyin Allah sai yana ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma da ubangijinsu Allah Ubangiji suka dogara. To wannan shine abin da ake nufi da sufi. Saboda haka da Allah a bar jawo wasu ɓata gari, wasu gurɓatattun mutane ana danganta su da sufanci ko da ɗariƙa. Yanzu irin fitsararrun mutanen nan da suke danganta kansu da ɗariƙa ko suke danganta kansu da faila, suke abubuwa na masha'a da abubuwa na shaƙiyanci da maganganu na zindiƙanci da ilhadanci, idan aka ce wannan ɗariƙa ne, an cuci ɗariƙa, an cuci faida. Wallahi wannan ɗariƙa ta barranta da wannan tsiya, faida ta barranta da wannan.
Wannan zindiƙanci ne kawai da mulhidanci. Mutum ya zo yana sakin baki, yana su'ul adabi ma Allah, wani ma ya zagi Allah, ya yi maganan banza, ya jingina wa manzan Allah, wai sai ya ce wai shi ɗan faira ne. Wannan ba ɗan faida ba ne. Faida ba ta koyar da shirka ba, faida ba ta koyar da su'ul adabi wa manzon Allah ba. Faida shine ainihin kusantan Ubangiji da bautan Ubangiji a makamul ihsan. Faida kuma shine ainihin narkewa cikin san Annabi Muhammadu. Don haka duk masu irin waɗannan miyagun aƙidun ya wajaba akan kalifofi, ya wajaba akan waɗanda suke fakewa a zawuyoyin waɗannan bayan Allah suna wannan ɓarnan, ya wajaba a kansu su fito su yaƙe su. In ba su fito sun yaƙe su ba kuma, su da Annabi Muhammadu, su da Shehu Tijjani, su da Shehu Ibrahim. Mu dai duk wani mara mutunci bai ma isa ya zo mana nan wajen ba. In ya zo ma ya san a yanda ya kwana wallahi. Da mu yi masa kaca-kaca. Ka zo kana wannan tsiya. Ai kun san Shehu Maulana Shehi shine dodon duk wannan masu fitsarin sunan hakikancin. Ai sun san waye Shehu, sun san waye Shehu. Ai Shehu bin su yayi duk yanda suke zuwa suke wannan tsiyan, Shehu sai ya je, sai ya kafa mumbari, kuma shehi sai ya yi wa'azi a kansu, kuma sai ya barranta da su. Don haka Allah yana gani, Tijjaniya ta barranta da su, faida ta barranta da su, shehunanmu sun barranta da su, kuma mu ma mun barranta da su. Kuma duk yanda 'yan uwa suka gansu masoya na gaskiya, ku barranta da su. Ku barranta da Wahabiyawa masu su'ul adabi wa manzan Allah. Ku barranta da 'yan hakika masu danganta kansu da Tijjaniya suna su'ul adabi mahadaran Ubangiji. Ku barranta da masu Ƙur'ani zalla masu zagin hadisan manzan Allah. Ku barranta da duk wata mummunan ƙungiya da wata mummunan aƙida wanda ta saba da aƙidan da muka samu magabatanmu a kai. Ba mu zagin sahabbai. Ko kun taba ganin wani ɗan ɗariƙa na zagin sahabbai? Sannan kuma Ahlul Baiti su ne lamban farko bayan Annabi Muhammadu. Kun taba ganin ɗan ɗariƙan da yake wasa da martaban Ahlul Baiti? Ba mu zagin waliyai. Kun taba ganin ɗan ɗariƙan da yake wasa da darajar waliyai? Kazalika kuma mu muna kan manhaji ne da tafarki na sunnan manzan Allah. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan. Muna tafarki ne irin wanda manzon Allah ya ce ya bar mu akai, wato na bar ku akan tafarki mai haske, taraftukum alal mahajjatil bayda'i lailuha kana hariha wa naharuha kalailiha la yazigu anha illa halik. To akan wannan muke. Allah kuma ya tabbatar da mu a wannan. Allah ya tabbatar da mu a wannan. Wa libasu taqwa zalika khair. Shi tufafi na tsoron Allah shine abin da yafi alkhairi. Ma'ana duk wani tufafi da zaka ga mutum ya zo da shi, da wani suturan da zaka ga mutum da shi, in ba mai tsoron Allah bane, to ba wannan suturan ne mafi alheri ba. Sutura mafi alheri shine sutura na tsoron Allah. Zalika min ayatillah, wannan yana daga cikin ayoyin Allah. La'allahum yazakkarun, ko da su wa'azantu. Sai dai muallim jikan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, marhaban bikum, marhaban bikum. La'allahum yazakkarun, ko da su wa'azantu su zamanto sun bi wato abinda Allah Ubangiji ya musu umarni. Ya bani Adam.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. Allah ta'ala ya ce Ya bani Adama, a baya Allah ya kira 'ya'yan Annabi Adam, ya ce ga abin da ya musu na ni'ima, ya saukar musu da tufafi, ya halitta musu tufafi da za su rufe tsaraicinsu da shi, kuma ya musu kyauta irin nau'o'in tufafi daban-daban na ado da na ƙawa. Amma tufafin tsoron Allah shine ya fi alheri, kuma wannan yana cikin ayoyin Allah domin su wa'azantu. Allah sai ya sake ce, ya ku 'ya'yan Annabi Adamu, kar fa shaiɗan ya fitine ku, kar ku bari shaiɗan ya fitine ku, kamar yadda ya fitar da iyayenku Adamu da Hawwa'u daga aljanna, yana tuɓe musu, wato yanzi'u anhuma libasahuma, yana zare musu wato libasahuma, tufafin da Allah ya musu sutura da shi.
نعم.
A nan mun karanta a ayoyin da suka gabata, shaiɗan bayan ya jefa wasu wasi ma Annabi Adam, Annabi Adam ya ci ɗan itace. Abinda Annabi Adam ya fara fuskanta shine ya ga tsaraicinsa ya buɗe, yana ƙoƙarin yadda zai yi ya rufe tsaraicinsa. To Allah sai ya ce, ya ku ‘ya'yan Annabi Adamu, wannan abun da ya faru tsakanin shaiɗan da babanku Annabi Adamu aya ne kuwa azantu. Mai wa'azi shine wanda yake duba abin da ya wuce domin ya wa'azantu a yanzunsa. Ga abin da ya faru tsakanin babanku da Adamu da shaiɗan, don haka idan kuka fitinu, kuka bari ya fitine ku, kamar yadda ya fitar da iyayenku daga aljanna, yana zare musu tufafinsu su biyu. A nan sai aka ce, wato ita ni'iman wanda ya yi laifi idan za a raba shi da ni'ima, ni'iman ma fuzge ta ake yi, ba wai karɓa ake ba, fuzga ake yi. In kuka lura da naza'a yanza'u, qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, mulkin fauta ake yi. To haka nan ma idan mutum ya yi wani abun da Allah Ubangiji ya so ya jarrabe shi, ya mishi wani ukuba tun daga duniya, Allah Ubangiji sai ya zare mishi suturan da ake ganinsa da shi. Kuma kowa yana cikin suturan Allah ne. Duk wanda ka gan shi, wallahi suturan Allah ne ya rufe shi kawai. Duk wanda ka gan shi da wani jamala, ko ka gan shi da wani kamala, ko ka gan shi da wani abun da ya burge ka, ko malami ne, ko basarake ne, ko attajiri ne, wallahi suturan Allah ne ya rufe shi. Akwai suturan da idan an buɗe ba za ka gan shi da abin da kake ganinsa da shi ba.
الله أكبر.
Suturan Allah ne, shine wannan addu'an, ya man azharal jamila wa sataral qabiha. Ya Allah wanda ya bayyana abu mai kyau sai ya ɓoye abu wanda yake bayi da kyau ɗin.
أكبر.
Allah ne cikin hikimansa in yana yanda yake son bayi sai ya musu sutura, amma kowa yana da taban da idan da za a buɗe maka wannan taban yana da rauni, ba za ka kalle shi kamar yadda kake kallonsa ba. Amma Allah sai ya yi ma mutum sutura. Shi yasa abin mamaki ne kaga mutum wai yana ƙoƙarin wai ya sa a girmama shi. Wanda Allah ya girmama shi, wanda Allah Ubangiji ya bashi wani daraja ko ya girmama shi ko ya bashi wani falala, ya dawo kuma yana neman a girmama shi, ai kaskanci ne wannan.
ربما.
Allah ya girmama ka, ya karrama ka, ya baka wani falala na musamman, kai kuma sai ka zo kana ƙoƙarin sai ka sa wa mutane sun girmama ka, sai ka ji yadda mutane cewa kai mai girma ne. To wannan alaman kawai girman naka na ƙarya ne, baka da wani daraja ma. Amma wanda yake da daraja ba shi zai ce a girmama shi ba, baya ma neman a girmama shi, baya ma so. In ya ga ana girmama shi ma kunya yake ji, saboda ya san sutura Allah ya masa. Wannan suturan kuma ita ake girmamawa. In Allah ya buɗe wannan suturan ba za a girmama shi ba.
الله أكبر.
Don haka taɓaɓɓe kawai shine yake neman a girmama shi, yake neman a ba shi girma, a jinjina masa, a tara masa ƙasa, a yi masa kirari, ana masa maganganu na girmamawa. Amma manzan Allah akwai wanda ya kai shi girma ne? To shi manzan Allah bai yarda wani ya zo yana masa irin wato kirari na abin, annabi baya so. Sai dai yabo wanda wannan yabon kuma ibada ne, Allah ne yake so, abun Allah aka koya.
نعم.
Amma kirari irin wanda za a zo kaman ana kirari wa basarake ko ana annabi baya so. La yaqbalu sana'a illa min mukafi'in. Shi baya karɓan mutum ya zo ya yi ta yabansa, sai dai in an masa wani alheri mutum ya ce na gode Allah ya saka. To amma ka zo ka zauna kaman kwando kana kirari kaman yadda ake kirari masarakuna, Shi manzan Allah mai tawazi'u ne. Da aka kai ma ka haƙura da neman sai ka girmama kanka. Allah in ya kawo girman da ka samu girman, ba kai da ka girmama kanka ba. Kuma in ka nemi mutane su girmama ka ma, ba rama su girmama kan ba, sai kuma ya zama maka ma kaskanci da abin kunya. Lokaci yayi ne? To sai dai gobe mu maimaita ayan kenan ko? Akwai bakin da muke da su, ma ba su dama su ɗan yi mana wani abu, duk da mun yi batu da shi sai dai shugaban ƙungiyar Hassanain ya rubuta wasu 'yan baitoci wa Sayyidina Rasulullahi, ko ba za a ce ya rubuta manya-manyan baitoci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma yana so zai karanta waɗannan baitoci. To amma zai zo ya gabatar mana da kanshi yau, gobe ne rufe tafsiri. Dama mun ce ranar rufe tafsiri sai ya zo ya gabatar mana. To gobe rufe tafsiri insha Allah sai ya zo, ga baitocin ma sun kai kusan guda 20 ko 30, to sai ya zo gobe ko guda 10 sai ya karanta mana tabarrukan. Wani dan uwa ne, Malam Ahmad, ina tsammanin ko Sidna Ahmad. To sai ka zo Ahmad Hassan Alqadiri, Bakadire ne, dan uwa Bakadire ne. To bismillah, ba shi waje ya zo ya zauna. Bismillah sayyidi. Ko kuma ma kawai mu haƙura yau mu ɗan ji abin da muka ji, saboda gobe a yi baƙi da yawa. To tun da ya zo yau sai ya karanta mana gashi, ko da baiti 5 ko 10 ya karanta mana, 10 ma ya yi yawa, 5 ɗin ma sai a sa albarka kawai. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله.
Ko wannan zai matso masa ta nan dan dai dan fi masa ne. Kaɗan matso da kujeranka gaba kaɗan. Yawwa.
Ai sai ni ba sai sun kai 5 ba. Saboda bidiƙil waqt wannan abiyatu da muka zo da su wajen Imam da mutanen Al'irfan gaba ɗaya, mun kawo su ne tsaraba don jaddada alaƙa da daɗa godiya da irin shawarwarin da aka bamu a zuwan da ya gabata. Wannan abiyatu mun yi su ne akan hukunce-hukuncen azumi a ƙarƙashin mazhabanmu ta Imamu Malik. Mun yi su baitoci sun kai 25, amma saboda ƙuncin lokaci ba za mu samu damar gabatarwa ba. Amma tun da mun miƙa su a hannun Imam, insha Allah za mu tura soft copy ko wa Sayyidi Aliyu, so that ko a majmu'a ta WhatsApp za a saka. Bayan wa'innan abiyatu kuma akwai babin azumi a mazhabar Malikiya da muka zo da ita, wanda ta tara dukkan hukunce-hukunce wanda a rauninmu muka iya tarawa, abin da yake a jiya da kuma abin da yake a yau. Sakamakon canji na zamani ya canja da har abubuwan da muke da ya shafi ibadunmu. Jiya babu allura na jijiya, babu allura na fata, babu allura na nama. To amma kuma yanzu an samu. To yaya za mu yi mu mu'amalance su wajen ibadanmu? Wanne ne ke karya azumi, wanne ne baya karyawa? Shi ma yana cikin wannan rubutu da muka yi na babin azumi. Yana cikin wannan kwafi, shi ma insha Allahu za mu tura soft copy din saboda 'yan uwa su same shi insha Allahu ta wajen Sayyidi Aliyu.
Alhamdulillah.
Mun tara tun daga kan ma'anan azumi akan wanda yake wajaba, sharuɗansa da kuma abin da ya shafi magani ɓangaren azumi, yadda muka yi bayani a taƙaice a likitance da kuma a addinance, yadda zai kasance mutum ya yi magani ba tare da ya karya wannan ka'idodin ba. To a gefe guda kuma na ƙarshe shine baitoci da muka zo da shi. Sakamakon lazuwanmu mun zo mun samu ana magana akan rigayen hasken Sayyidina Rasulullahi ga dukkan halittu, wanda ita dan so ko da ɗan baiti ɗaya biyu haka sai mu karanta ta barukai insha Allah.
To, bismillah.
Yan wada a taya mu da amshi da na ganin zakirai ne.
To, bismillah, bismillah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وقد كان أصل الكل من نور أحمد، دعوا قولهم بالغو في نور سيدي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فإنك نور العين من خير فنهم وغيرك دون الفن يا خير منجدي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ونورك عين الحق من غير دينة، فإنك عين العين في الكون سيدي.
لا إله. Allah ya saka da alkhairi.
لا إله إلا الله.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka wa Imam.
Lallai wannan matashi kun dai gan shi a zahiri matashi, amma kuma gashi Allah Ubangiji ya masa baiwa. Ga baitoci nan ya rubuta na abin da ya shafi hukuncen azumi, ga kuma abin da ya shafi gabatuwan hasken Annabi Muhammadu. To sai dai Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka haske, Allah ya ƙara maka ilimi, Allah ya ƙara maka jajircewa, Allah ya ƙara ma iliminka albarka, Allah ya ƙara ma iliminka haske, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da irin wannan zumuncin, mun gode sosai, jazakumullahu khairan. Sai dai muallim, sai ka zo kai kuma, kai ma sai ka ji kan Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi ne. Ya zo shi ma ya zauna ya. Yawwa sai dai muallim, yaya na ga ka ƙara ko an yi auren ne? Matso gaba kaɗan da kujerar. Yawwa. To ga Sayyidi Muallim ɗan Sheikh Fatihi, ɗan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, zai gabatar mana da ɗan ta'aliki na minti 1 zuwa 2. Abin da ya sa kuka ga duk wani wato nasaban shehi, duk wani jika ko tattaɓa kunna ko jinjiri ne daga gidan shehi ya zo nan, sai ya zauna a kujera, kuma sai mun nemi ya mana addu'a, saboda sabiƙiyan da muke da shi muka samu cikin albarkan Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi da kuma sauran iyalan Maulana Sheikh Tahiru. Sai dai sai a yi mana jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa da suke wannan wuri ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Da shi Imam da muka zo, to kuma sai aka ce dai mu dan ce wani abu. To albarkacin Maulana Sheikh din, insha Allah za mu ce wani abu din Allah yadda, game da sha'anin Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Wasu za su ga, za su zauna suna magana kamar cewar wai ni ɗin nan na yi ƙarami wa zaman cewar in yi tafsirin Alkur'ani. Wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, idan muka duba za mu ga cewar shehu rayuwansa gaba ɗaya ya yi ne shekara 75. A wannan shekara 75 ya yi tafsirin Alkur'ani so 70 da wani abu. Kuma a iya fassaran Fatiha na ran farko ya fi awa 1. To shekara nawa yake da shi lokacin da ya fara tafsiri? Sai ka duba ka gani, wanda cewar duk cikin lamun cewar Maulana Sheikh ne, cikin albarkatunsa ne, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Wanda cewar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya ce wa Shehu Ɗahiru, ka je duk abin da ka faɗa ni na faɗa. To lallai kuma Shehu ya mana addu'a akan Allah ya albarkaci zuri'arsa baki ɗaya, wanda cewar muna sa ran ko nan da shekara dubbai dubbai ne abin da Maulana Sheikh ya assasa ba za ta tsaya ba.
Insha Allah.
Kama daga Alƙur'ani, yadda ya assasa makaranti dubbai, yadda ake saukan Alƙur'ani dubban mutane, yadda kaman ɗansa Sheikh Nazir Sheikh Tahir, wanda yana da shekara 14 aka tura shi je fara tafsirin Alƙur'ani, wanda wannan ne, wannan duk cikin karamomin Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, tunda ɗa ne a cikin almajiran Shehu Ibrahim. To lallai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka wa shehunan mu da alheri.
Amin.
Allah ya sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albarka annabi da Alqur'ani.
Amin.
Mu yi Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, qul huwallahu 11, hadiya ga Maulana Sheikh.
Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Lallai wannan idan da za a bashi ya zauna ya mana tafsirin Alkur'ani mai girma, za ku sha mamaki, saboda gidan shehi kowa Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwansa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sai mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi 10, kul huwa 11, hadiya zuwa ga Maulana Shekul Islam Shek Tahiru. Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa kusanci da manzan Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل اللهم صل اللهم صل اللهم صل. قل هو الله أحد. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya sa mu dace da albarkan wannan wata. Allah ya sa mu dace da albarkan waɗannan darare. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadri, albarkan Annabi Muhammad. Duk wanda yake da buƙata Allah ya biya masa, wanda yake da damuwa Allah ya yi masa. Allah Ubangiji ya sa mu fita daga wannan wata muna wanda aka gafarta zunubinmu, albarkan Annabi Muhammad. Maulana Shehi Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi Muhammad. Fatiha, Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Gobe insha Allah da.